Amincin Allah ya tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV wacce take a YouTube channel, channel da take ƙoƙarin kawo wa al'umma karatuttuka daban-daban na malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakarwa da kuma wayarwa da mutane kai akan yacce addinin Musulunci yake, don a fahimci addinin Musulunci fahimta ta daidai. A yau insha Allahu za mu kawo muku yacce ta kasance tsakanin Saidi Abul Fathi Sani Attijani da wani ɗan ƙalaƙato wanda ma'ana ɗan ƙur'aniyyun a cikin shirin karatun da Saidi Abul Fathi Sani Attijani ya gabatar na ci gaba da kyautar shiriya ga Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala. Inda bayan an buɗe babin kira, wani ɗan ƙur'aniyyun ya shigo. Da an yi tunanin ma ko ainihin ɗan Izala ne, ashe ɗan ƙur'aniyyun ne. Da ya zo da ya fara jawabi, sai ya fara yi magana a kan cewa ai da ma wa'annan hadisan dama abin da ake faɗi kenan, da duk watsar da su aka yi aka tsaya aka bi faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda Annabi ya kawo mana, ya nuna dai alamun shi Alƙur'ani. Sai dai Abul Fathi, mai girma Sarki Zaki da kansa sai da ya yi masa magana ya ce, to shi shin hadisi ba maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne? Sai wannan ɗan ƙur'ani ɗin ya kada baki ya ce, eh, ai hadisi ba zancen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Ya tsaya zai fara duka toɓarsa ta shirme ta banza. A take Saidi Abul Fathi Sani Attijani ya datse shi, ya fara kora masa bayani cikin fushi, inda daga baya ya kawo masa hujjoji gamsassu waɗanda za suke nuna cewa dole sai an yi amfani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda hadisi amfani da su kuma dole ne, kuma Annabi yana da hadisi hatta shi kansa yanzu wani maganar da shi ɗan ƙur'anin ɗin yake yanzu a haka, shi ma hadisinsa ne, hadisi ne amma nasa na ɗan ƙur'aniyun. Tunda Annabi ya rayu, ya rayu da sahabbansa, ya rayu da matansa, ya rayu da ‘ya'yansa, ya rayu da jikokinsa, dole akwai zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka dai sai dai Abul Fathi ya yi masa ruwan hujjoji fiye da yacce ba a tunani. Kai, bai ma kamata in tsawaita muku da magana ba dai, ni dai tahliƙi nake yi muku. Bara mu bar ku da malam ku ji irin hujjojin da ya karanto masa ta ilimi, inda duk wanda ya ji ya san cewa eh, wannan an yi masa karatu ta ilimi. Wai ‘yan ƙur'aniyun sun ɓata, ba sa kan layi. Wato ‘yan ƙur'aniyun su ne duk ‘yan ƙalaƙato wanda suke cewa ba sa yadda da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, su kawai a iya Ƙur'ani suka tsaya. Kuma Ƙur'anin ma waye ya kawo? Ta sanadiyyar manzon Allah, ta hannun manzon Allah aka sa sallallahu alaihi wasallama aka samu Alƙur'ani, kuma ya zo ta hannun wasu kuma ya zo mana. In ba za a karɓi hadisi ba, Alƙur'ani ma ba za a karɓa ba kenan. Kada in cika ku da surutu dai, kamar yadda mu dai muka saba, kamar waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, sai su daure su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an samu sabon bidiyo insha Allahu za a sanar. Sannan da Allah a yi sharing, a yaɗa wannan karatun, a yi sharing su a social media da dama don al'umma su ji su gamsu, don su guji irin wa'annan 'yan alƙur'aniyun ɗin, 'yan ƙalaƙato ba sa kan turbar gaskiya. Bara mu sada ku da malam da shi da mai girma sai Sarki Zaki a ji yacce karatun ya kasance. Tare da kuma za kuma a ji yacce kuma Saidi Abul Fathi ya ƙara ba da hujja a kan maganar ɗaga hannu sama da ake cewa in mutum ya ɗaga hannu haka yana addu'a, ai sama yake miƙa hannunsa. Za a ji hujjar da shi ma Saidi Abul Fathi ya bayar akan haka, kuma hujja ta ilimi insha Allahu.
Ina maka fatan alkhairi, ina ma shehi fatan alkhairi.
To malam yana jin kai na.
Gaskiya ne, na ji abubuwan da shehi ya tattauna a kansu da dama, kuma gaskiya na jinjina masa sosai da sosai, kuma ina masa fatan alkhairi. Sai dai abin da zan iya cewa wannan gabar abu guda biyu ne.
To. Na'am.
Na ce abin da zan iya cewa a wannan gabar abu guda biyu ne na kan iya cewa a kansu.
To ce.
Yawwa, na farko shine a game da ɗaya, na ɗaya dai zan yi magana ne akan abin da ya tattauna a kai. Na biyu kuma shi malam shehi ina da wani sako da nake son isarwa a ɓangaren sa a maganar maudu'in da ya kafa, kuma game da wasu abubuwa da nake son in an da shi don Allah, amma ina ba shi haƙuri.
To ka bari mu yi magana a ƙasa in wani abu ne insha Allah kawai ka kira ni insha Allah, in dai ba wani tambaya akan karatun yanzu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Daga baya sai a kira ni.
To ba damuwa.
Na'am.
Zan faɗa akan maudu'in abu guda ɗaya ne.
Wani abu za ka faɗa? Akan maudu'i tambaya ko?
Abin da zan faɗa shine akan maganar salafawa da maganar a ce ko tafiyar sufaye. To ni abin da zan iya faɗa a wannan gabar a kullum ina ƙara faɗa shine domin Allah matuƙar daman za a aje abin da ya haɗa mu shine alƙur'ani. To wayannan sabanin ko kuma wayannan abubuwan to ba za su taɓa wucewa musulmai ba, saboda me? Abin da ya haɗa wannan sabanin, ina ganin wane ba daidai yake ba, ni ne daidai, ko kuma wane yayi tawili, ko kuma wane yayi wane. Dalili shine an aje asalin karantarwa da manzon Allah ya akan littafin sana alƙur'ani.
Shi hadisin ba maganar manzo Allah ba ne.
Hadisi ake magana.
Eh.
Kai shi hadisi daga baya aka kage shi, duk wani shi kan shi shehi ya sani.
Oh, shi hadisi an kage shi ne, ba maganar manzo Allah ba kenan ko?
To amma idan aka ce abin da shi manzon Na
Shi hadisi an kago ne, ba maganar manzo Allah ba kenan ko?
A'a, hadisi ba magana manzon Allah ba ne ba.
Oh.
Maganan waye?
Al'umma musulmai faɗa.
Maganan waye?
Malam malam maganar wa?
Yawwa, maganar waye ne? Waɗanda suka kirkire shi sun kirkire shi damun don su haɗa mu wannan faɗan yayi.
Oh
To mun gode sarki zaki, da Allah a ɗauki kira, mun gode, Allah ya saka mai da alkhairi. Mun gode.
Malam Yusuf, Allah ya saka maka da alheri. Mun gode sosai.
To na gode sosai.
Mun gode, mun gode.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharrul baliyati ma yudhik. Sarki zaki, shi dan uwa abin da zan bashi shawara. Abinda zan bashi shawara.
Ya malam zai magana, bismillah malam.
Ya yi ƙoƙari ya je yi karatu da Allah, ya rabu da wannan hayaniyan ƙala ƙatan. An riga an shige wannan yayin yanzu. Yanzu shi ba gashi yana da maganansa ba, maganansa ba shine hadisinsa ba. Yanzu wannan maganar tashi gashi duniya ta yi rakodin ɗinta, yanzu gashi ya sauka. Amma gobe wani zai ji zai ce wane ya ce, jibi wani zai ji zai ce wane ya ce, abokansa da mu da 'ya'yansa da waye duk za su ji shine hadisinsa. Kowane mutum a duniyan nan yana da ka yadda manzon Allah ya rayu a cikin wasu mutane sunansu sahabbai, cikin wasu mutane sunansa matansa, cikin wasu mutane sunansa ƴan uwansa, cikin wasu mutane da masoyansa da maƙiyansa. Gaba ɗaya kuma annabin nan ba kurma ba ne, yana magana. Kawai shi kenan gaba ɗaya sai ya zama yanzu kowa yana da magana, a zuwa ce kuma wai baka yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka yadda da hadisansa ba, alqur'ani. Waɗanda suka kawo maka alqur'anin aljanu ne suka kawo maka? Ba aljanu ba ne suka kawo maka. Mutanen dai da suka kawo maka hadisin su suka kawo maka qur'anin. Ya za ka yi to? Sai ka ce ka yadda qur'anin ma, tunda kai dai baka rayu da manzo Allah ba, baka rayu da wanda ya rayu da annabi ba, baka rayu da wanda ya rayu da annabi ba. Ce maka aka yi kawai ga wani qur'ani wannan manzon Allah ya zo da shi, ka yadda kai imani da shi. Qur'anin nan kuma za a ce maka daga wane, daga wane, daga wane. To waɗannan mutanen kuma su suka kawo maka, suka ce annabi ya ce, annabi ya ce, su suka kawo maka Qur'anin, su suka kawo maka hadisin. Sannan kuma ka zo kana maganan cewa baka yadda da hadisi ba. Manzo Allah bai da magana kenan. Zamansa da iyalansa, abin da ya tattauna da sahabbansa da almajiransa da maƙiyansa da masoyansa, duk bai da magana. Maganar ma za ya dinga yi ta hankali da Allah. Dan uwa, ka yi haƙuri ka je ka yi karatu, Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Kola, ya sunan ka, daga ina ake kira?
Zaki, kana magana daga Dauda Hudu ne daga Lafiya, jihar Nasarawa.
Ba ma jin ka da kyau.
Kana magana da Dauda Hudu ne daga jihar Nasarawa State, Lafiya.
To Malam Dauda, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani ka wannan layi.
Sarki Zaki, na muka fata tare da babban malami Sheikh Abdul Fatah Abba.
Masha Allah, yana jin.
Almajiri.
Sheikh Abdul Fatah Abba, gaisuwa da jinjina
Yana jin.
Ahlan ahlan.
Yake yi akan wannan magana. To ni tambaya nan dai kawai shine, ban san ko zan iya tambaya ga salafawa ba.
Mun gode.
A ba su ke karatu ba.
To insha Allah. To tambaya na shine, ga ta malam, tun da an ce Allah yana sama, ana daga hannu ne a roƙi Allah, a daga hannu da ake yi a roƙi Allah, Allah yana sama ne. To me yasa idan ana sallah ba kallon sama ne ana sallah ba?
To.
Gaskiya.
Da Allah yana
To, mun gode insha Allah. Za mu ba da.
A tambaya na.
To masha Allah, don Allah kuma tambayar nan ya zama na ƙarshe don Allah, saboda kamu ba ya mana ya samu aliki ya mana kuma addu'a.
Eh, ala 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 ayi halin insha Allah, kamar yadda ka faɗa ɗan uwa, yawanci magabata su ma haka suke faɗa, masu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama saboda in an ɗaga hannu haka ana addu'a ana nuna sama. To ai zai iya yiwuwa ma ni sarki zaki da na yi haka ni ba sama nake nunawa ba.
Eh, to kana duba.
Yanzu haka nake nunawa, kai nake nunawa sarki zaki.
Na'am, na'am.
Amma in zan nuna sama ya zan yi? Haka ko? To waye Yawwa, to waye taɓa addu'a yana haka?
Haka za ka yi.
Kaga shine tafina sun nuna sama. Amma in na yi haka cikin tafina yana kallon fuska na.
Na'am.
Bayan hannuna yana kallon nan. Kuma kamar yadda wannan ya faɗa ne bawan Allah cewa idan an ce a addu'a ana kallon, ana ɗaga hannu sama, takdiran ana ɗaga hannu sama ɗin, to yaya wanda kuma yake sallah yake kallon alƙibla? Shi kuma ai ba sama yake kallo ba, alƙibla yake kallo, ɗakin Allah yake kallo. To kaga sallah kuwa yi a ma'anarta na istilahi, duk da shi ma addu'a ana kiran, duk da ita ma sallah a lugha ana kiranta addu'a, to amma ma'anarta na istilahi ai tafi addu'a, tafi addu'a. To kaga wannan yana gwada in kana ishara da cewa ka ɗaga hannu sama Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama, to ai ga sallah kuma ana yi alƙibla ake kallo, alƙibla kuma ba sama bace, a ƙasa ne. Eh, da haka wannan amsa ce mai kyau da shi ma ya riga ya ba su, kuma yana daga cikin abin da malamai suke gaya musu. Amma tare da cewa addu'a ina yin haka na ce yana kallon nan yana kallon nan, kawai wannan ina yi a babin tsokana ne, babin ijtihadi nawa. Ba kuma ba mu'tabari ba ne. Allah ya taimake mu.
To alhamdulillahi jama'a, an dai ji yacce ta kasance da shi wannan ɗan ƙur'aniyun ɗan ƙalaƙato da ya shigo lokacin da Saidi Abul Fatai yake karatu. An ji irin hujja ta ilimi da Saidi Abul Fatai Sani Attijani ya bashi, sannan kuma an ji shi ma hujjoji da Saidi Abul Fatai ya bayar akan ta na amsa akan tambayar da aka yi mai na cewa idan mutum yana addu'a yana ɗaga hannu, yana ɗaga hannu yana addu'a, yayi kamar hannun sama sanin sama yake kallo, kaga yana nuna Allah na sama ne. Saidi Abul Fatai ya ce ba haka ba ne, ya ba da hujjoji dai, an ji yacce ya ba da hujjoji. Alhamdulillah, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye imanin mu, ka kiyaye mu, ka kiyaye imanin mu. Za mu tsaya a nan ga kamar yacce muka saba, ga waɗanda suke sababbin zuwa cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV, da kuma waɗanda sun saba bibiyar wannan tasha tamu amma duk ba su yi subscribing ba, to da Allah a daure a yi haka, a yi subscribe, a danna subscribe, a danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an samu sabon bidiyo za a je ƙararrawa ta kaɗa. Sannan da Allah jama'a ku daure ku yi sharing, a yi sharing, a yaɗa karatuttukan nan, karatun nan zuwa social media kamar Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp da sauransu, cikin group group da Allah ko ina, don al'umma su ji su ƙaru da ilimi. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku karatuttuka kamar da muka saba akai-akai nan don ilmantarwa insha Allahu. Allah ya sada mu da alherinsa. Amin. Mu huta lafiya. Assalamu alaikum.